Duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah musulmi dan uwanmu ne, kuma za mu bi shi sallah, za mu ci yankansa, kuma in mun bi shi sallah muna itikadin sallan ta yi. Abin da muke cewa shine akwai abin da ya hau kanmu mu da shi duk gaba ɗaya ma'aikata. Ba mu ce mun ce masa shi yayi ba mu banda mu, ko mu mu yi banda shi ba. A'a, ya hau kanmu ne gaba ɗaya. Kun ga kenan mu ba wani abu muke cewa ba illa tunatar da juna kan abin da ya rataya a kanmu, ko in ce a wayayenmu a matsayinmu na musulmi, illa iyaka. To a wannan kuma ba mu ɗora wani rayawa ba, mu raya wani abu ba, ba mu raya cewa ainihin an turo mu ne ba. O o o abu ne da ya rataya a wayanmu a matsayinmu na masu shaidawa da la ilaha Muhammadu Rasulullah. To yanzu wannan lokaci namu lokaci ne na fitinoni iri-iri. Bayan fitinan da ake shuka ma al'umma na ita ƙadodin da Bature ya kawo na cewa babu addini daban rayuwa daban, ya riga shigo al'umma cewa addini daban rayuwa daban. To akwai kuma fitinu da yanzu ainihin suka kunno kai daban-daban, wanda in ma in shekarun baya ma da muke maganan nan wa'annan fitinun ba su kunno kai ba, yanzu an fito da fitinu iri-iri. Akwai fitinan da aka fito da aka jingina ma al'umma musulmi. Yanzu an mai da al'umma musulmi su ne abin hankoro a faɗa da an ce addininsu sunansa tashin hankali, an ce su ne 'yan ta'adda. Saboda haka 'yan ta'adda sai su yi ta'addanci sai su jingina ma musulmi da addininsu. Har wasu ana ba wani abu yasa suke wannan ba illa suna ƙoƙari ne su bakanta launin addini ya zuwa ga sauran mutane don kar su yi sha'awa. Kuma wa'annan da ake bakanta musu har sun fara yadda, har ma a wani saurare akan kai mu musulmi hari akan cewa shi zai tada hankali ne, ko kuma su ce ma ba su yadda ba. Har ma kun ji kwanakin baya duka duka bai fi wata 3 ba da suka wuce, wata ƙasa, ƙasan Angola, wata ƙasa a Afirka, ta ce ta soke addinin musulunci, ta ce domin ba addini ba, ta ce ƙungiyan asiri ne kawai na matsafa, saboda haka ta soke addinin. Kuma aka rubuta takarda rasmi official aka aika ma masallatai da makarantu na da ƙungiyoyin musulmi, aka ce an ba su awa 72 duk su kwashe masallatan, su rusa masallatansu da makarantunsu, su kwashe ginin a su bar filin cikin awa 72. In kuma ba su yi ba, gwamnati za ta zo ta rusa ta kwashe ta ba su bil su biya. Wannan ya auku ne ba wai ba, duka duka bai fi wata 3 da suka wuce. Angola wata ƙasa a Afirka wanda Najeriya ta yi ruwa da tsaki wajen sama mata 'yanci, kuma da ba dun ba abin da ya kawo ni kenan ma ba da sai in ce muku ma duk matsalar mu ma da Najeriya da muka fada a sanadiyan Angola ne. Duk lokacin da Murtala ya hau mulki ya je tsokano America akan al'amarin Angola, ya tura kuɗin mu aka sama musu yanci da ƙarfin da ya duk lokacin America ta ce to shikenan, tunda muna tunƙaho muna da arziki ne za ta rusa arzikin, kuma ta zo ta rugurguza.